To, masu kujerar rana suna shiri a program namu, za ku duba lafiya na Kaduna East Nigeria Mission, wato Elder Ruben Gaga, ya zo ya magana da maza game da yadda ya kamata mu ajiye kanmu da lafiya. Allah ya taimake mu.
Thank you, Pastor.
Thank you. Kwaya, ku zama ƙara wani chorus ko?
Gani nan na zo ka tsarkake ni.
Gani nan na zo. Gani nan na zo. Da kayan zunubi. Gani nan na zo da kayan zunubi. Gani nan na zo. Gani nan na zo. Na zo ka wanke ni. Gani nan na zo ka tsarkake ni. Gani nan na zo. Gani nan na zo da kayan zunubi. Gani nan na zo da kayan zunubi. Gani nan na zo. Gani nan na zo. Na zo ka wanke ni.
Yana shirya mana wuri, za mu sha wani sabo, za mu sha. Yesu yana sama, yana shirya mana wuri, za mu sha wani sabo, za mu sha. Za mu sha, za mu sha wani sabo, ruwan inabi da madara.
Adventist men.
Za mu sha wani sabo, za mu sha.
Adventist men. Adventist men. I'm pleased and also honored to be among the participants of this first annual convention in Kaduna East Nigeria Mission.
Ina godiya ga Allah madaukakin sarki da dama da ya bani in zama ɗaya daga cikin waɗanda za su yi bita a wannan shiri na taro na convention irinta na farko a wannan mission namu na Kaduna ta Kudu.
We shall be talking on health and fitness.
Za mu yi magana ne akan lafiya da kuma kasancewa da lafiya.
Health and fitness.
Lafiya da kuma kasancewa da lafiya.
Please let us be on our feet.
Kowa ya miƙe, yanzu za mu gwada.
All of us are healthy, that's why we are here.
Dukanmu muna da lafiya, shi yasa muna nan.
Please, we have been staying from morning to this hour. Please let us stretch ourselves.
Mun sani tun safe muna zama ne, bari mu dan miƙe. Kowa ya daga hannu ya miƙe kwankwasonsa.
Left, left,
Yawwa, a daga kunkun sama. Yawwa, a daga hannu a A je dama, a je dama, wani suna zuwa hagu, dama ce.
right, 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 Grab your waist, grab your waist.
A kama kwankwaso a juya.
Turn it, turn it, turn it,
A juya, a bi a hankali ba damuna ne.
Okay, please, let us sit down.
Kowa ya kula.
We live in a world of instant food. We live in a world of instant food.
Muna rayuwa ne a zamani na abinci na saƙon 2 da ake dafawa.
Fast lifestyles.
Rayuwa na gaggawa.
And endless demands on our time.
Sannan da buƙata wanda ba ta da iyakaci a zamaninmu.
Many men think health is just about avoiding sickness.
Mutane da yawa suna zaton cewa kawai ka kasance da lafiya a ce baka yi ciwo ba ne kawai.
But true health,
Amma lafiya na gaskiya,
God's way, is a combination of physical vitality,
A hanyar Allah shi ne ya ƙunshi abun da za a iya gani a lafiya a mutum, sannan kuma da tunani da nazari mai ƙarfi, Sannan kuma da ƙarfi na ruhaniya.
mental sharpness, and spiritual strength. One word determines the outcome of our health journey.
Abu guda ɗaya ne yakan tabbatar da tafiyanmu cikin lafiya.
That is choice.
Zabi.
The choices we make daily,
Zaɓuɓɓukan da muna yi kowace rana, abin da muke ci, yadda muke tafiya, yadda muke hutawa,
what we eat, how we move, how we rest, and what we think
abin da muke tunani,
determine the quality of life we experience.
To shi ne zai ba mu sakamakon irin lafiyan da za mu kasance da shi.
The Bible text we have gotten here is from the book of Deuteronomy chapter 30 verse 19.
Littafi mai tsarki da za mu yi amfani da shi shine Kubawar Shari'a 30:19.
Deuteronomy chapter 30 verse 19 says, "I have set before you life and death,
Kubawar Shari'a 30:19 ya ce abin da ke gaban ku mutuwa da rai, Albarka da la'ana.
blessings and cursing. Therefore choose life."
Fa ku zaɓi rai.
From E.G. White, it is the duty of every man to place himself
Daga ita annabi ya Ya zama da aiki akan bisa kowa ya sa kansa bisa
in the best possible condition,
a bisa yanayi mai kyau, a bayyane, cikin ƙwaƙwalwa tunani kuma da ruhani,
physically, mentally, and spiritually, for the performance of the work which God
domin kuzarin aiki da Allah
has given him to do.
Da ya bashi ya yi.
That quotation is gotten from Gospel Workers, page 125.
An same shi a Ayyuka na Masu Bishara, peji 125.
So, the choice you made today is going to have a very serious effect in your health.
Abin da kake yi yau, kudurin da ka ɗauka yau yana iya zama da gagarumin Wani irin kudurori ne kakan ɗauka yanzu?
What kind of choices did you make? You make choices to remain healthy,
Kakan ɗauki kuduri ka zauna da lafiya,
or the one that has a devastating effect in your health?
Ko kuma kana ɗaukan wanda yana zama da gurbanci a rayuwanka?
Why Adventist men?
Menene ya sa maza?
We are called to lead by example
An kira mu mu zama da rayuwa na kwatanci a gidaje, ikkilisiya, A kuma a muhalli ko kuma a kewaye da anguwanni da muke zama.
in the home, church, and our community. Our lifestyle choices influence the health of our families.
Rayuwarmu da muka kudurori na inda muka ɗauka yakan taɓi rayuwa na iyayenmu
and the mission of the church.
Da kuma hidima ko kuma kuduri na ikkilisiya.
And I believe if we the men are not healthy,
Na ba da gaskiya cewa mu maza ba mu da lafiya,
it's going to have a ripple implication.
Zai zama da damuwa kaɗan.
Number one, to our family, We cannot be able to carry our responsibility as the head of the family.
Zai zama da damuwa a iyali. Za mu iya mu ɗauki ayyuka da aka rataya a bisa mu ba.
And also the responsibility of the church.
Da kuma ayyuka ko kuma na ikkilisiya.
And also to our community.
Har da anguwanni da mu samu kanmu.
But a healthy person
Amma mutum mai lafiya
can be able to take care of all the responsibilities of his family members,
zai iya ɗauki duka aiki da ke kansa na iyalinsa, na ikkilisiya, Da kuma na anguwanni.
his church, and also the community. From E.G. White, she said, "The well-being of the entire body depends upon the healthful action of every organ."
Annabiya Fara ta ce, Wato lafiya na jiki ya dangana ne kuma yana rataye ne bisa ga kuzari na kowane garkuwan jiki.
When a man neglects his health,
Idan mutum ya manta da yanayi na lafiyarsa,
his usefulness to God is weakened.
Amfaninsa zuwa ga Allah yakan zama babu kuzari.
If you are not healthy, will you be able to have chance to come here?
Idan baka da lafiya, za ka yi ka zo wannan wuri?
And also to carry out the responsibility of the AMO.
Ka kuma ɗauki aiki da aka baka na wannan ƙungiya.
If the leader of AMO is sick,
Idan shugaba na AMO yana ba shi da lafiya, duka gaba ɗaya
and all his teams, AMO will be weakened in Kaduna East Nigeria Mission.
AMO a wannan mission za ta zama babu kuzari.
So that is why Ellen G. White is saying, is urging us,
Shi sa ita Ellen G. White tana kiran hankali, Kada mu yi a wasa da lafiyarmu.
let us not neglect our health. God's origin plan for health.
Wato asalin shiri na Allah game da lafiyarmu.
Genesis chapter 1 verse 29
Farawa Sura 1:29
reveals the plant-based diet God designed for man.
Ya bayyana irin sinadarai na wanda mutum ya kamata ya yi amfani da shi.
God's methods are the same today.
Waɗannan matakansa na Allah da har yanzu haka suke.
He also said, pure air, Sunlight, Self-discipline,
Ta ce kuma, Iska mai kyau. Rana. Wato kamewa.
Rest, Exercise, Proper diet, the use of water.
Hutu. Motsa jiki. Wato cin abinci da ya kamata. Da kuma amfani da ruwa.
Sorry, not ordinary water, good water.
Wato ba wai ruwa na haka kawai ba, ruwa mai kyau.
Trust in Divine power.
Yana da iko.
These are the two remedies.
Waɗannan su ne ababa da ya kamata ka amfani.
According to Ministry of Health, page 127.
Bisa ga hidima na wajen ɓangaren warkaswa, peji 127.
If you want to remain healthy, please take care of every input into your body.
Idan kana so ka kasance da ƙoshin lafiya, Ka kula da duk abin da kake sawa cikin bakinka zuwa cikin jiki.
Family on routine morning exercise.
Wato akwai motsa jiki da safe da tare da iyali.
Do we do that in our families?
Mukan yi haka da iyalanmu da safe.
Do we do that in our homes?
Mukan yi haka a gidajenmu.
Sometimes we neglect exercise.
Wasu lokuta mukan manta da zancen motsa jiki.
Because it has a very important aspect in our life.
Wannan yana nuna abu mai muhimmanci a rayuwarmu.
Because this morning routine exercise, please, I don't know, the noise is becoming too much. Are we listening? Please, Let us minimize our noise making.
Akwai damuwa?
Hello, please, please.
Akwai damuwa ne?
Any problem?
No, continue.
All right. The benefit of exercise.
Wato muhimmanci ko kuma riban da akan samu wajen
Now, when you have too much cholesterol in your body, too much fat,
Idan kana da wayannan sinadarai, wato mai yayi maka yawa,
the routine exercise burns down the excess fat in your body.
Wato motsa jiki akai akai yakan kona waɗannan mai da ke
So that the cardiovascular system will be healthy.
Saboda sinadarai ko kuma wannan garkuwa na cikin Amma idan baka motsa jiki,
But lack of exercise, there will be blockage of our blood vessels.
Wato jijiyoyin nan jinin zai tattaushe, jinin babu wucewa jini.
The heart and the lungs will have it difficult to function.
Wato ita zuciyar ma za ta samu wahala na wajen aiki.
Problems of joint pains.
Za ka samu damuwa na garkuwa ko na kafafuwanka duka da sauransu.
Because the joints have been atrophied.
Domin su akwai wasu sinadarai wanda za su taru su takuru gaba ɗaya.
Key areas of health choices.
Wato waɗansu bangarori da za mu kula da Wato sinadarai da za kamata ka ci a ɓangaren abinci.
Number one is nutrition. Grains,
Wato kamar su amfani wanda suna da kamar masara da sauransu, da kuma 'ya'yan itatuwa, da kuma su gyaɗa da sauransu, ganyaye da sauransu.
vegetables Constitute the diet chosen for us by our Creator.
Shi Allah da kansa ne ya kawo waɗannan ababa.
Counsels on Diet and Foods, page 81.
Wato kuma Gargaɗi game da ɓangare na abinci da sauransu.
And you must eat healthy.
Da kuma kasancewa da
However, that is the remedy before sin.
Ko da suke, Waɗannan su ne ababa da muke amfani da su kafin zunubi.
But after the downfall of man,
Amma da mutum ya faɗi,
and God chose and said, then you can eat the flesh as you may.
sai Allah ya ce, Za ka yi ka ci nama a matsayin ya za ka ci nama.
But make sure you eat healthy.
Ka tabbatar ka ci mai kyau.
Do not eat in excess.
Kada ka ci da yawa.
Because excess of all these flesh
Domin idan kana cin nama da yawa, To yana da damuwa.
has a ripple implication.
Ka ji ko
Number two, physical activity.
Wato akwai wani su motsa jiki da yawa.
Proper use of the muscles also gives vigor to our intellect.
Wato su waɗannan naman jikin da suna motsawa suna ba da lafiya.
Number three, rest and sleep.
Na uku shine Hutu da barci.
Wow, lack of rest and sleep also has an implication on our cardiovascular system.
Da yawan mu ba ma hutawa, ba ma barci. Yana da damuwa sosai.
The heart will be overworked.
Wato zuciya zai kasance na aiki da yawa.
The brain will also be overworked.
Wato jijiyoyin ma za su yi aiki da yawa.
There is a burnout.
Saboda za a samu kuna da yawa.
Because why?
Saboda
There is no rest and sleep.
Babu hutu.
That's why you can check around here in the mission, we started having heart project, gathering some districts to clusters.
Mun duba Mun duba da yawa, an fara ma bincike da gwaje-gwaje bisa ga zuciya.
We have been conducting some ECG screening.
An dinga duba, ana gwaji, ana duba yanayin.
Sometimes you see the ECG of our members, they are in the extreme.
In ka duba za ka ga yanayin nan ya yi yawa.
When we consulted some few of them, how many do they have sleep?
Idan muna yawan shan da yawan
At least 5 hours.
Idan ka bincika da yawa dai, mutum nawa ne suka yi bacci misali kamar awa 5?
For the normal time that an individual will have a very good sleep, at least 7 to 8 hours.
Wato bacci da ya kamata mutum ya yi, ya kamata ya
Try and have a very good rest and sleep.
Mu yi ƙoƙari mu samu hutu da bacci.
That's why God, after His creation of the world, He rested on the seventh day.
Ba shi sa bayan da Allah ya sai ya huta kan rana ta bakwai.
Because rest And important to your health.
Domin hutu yana da muhimmanci a rayuwar mutum.
Number four is stress management.
Yaya ne yanayin yadda muke
Worry is blind
Sai aka ce damuwan yana da makanta
and cannot discern the future.
Ba zai iya ya taba rayuwa na gaba ba.
But Jesus sees the end from the beginning.
Amma Kristi yakan ga yanzu da ƙarshe.
God is there for you.
Allah yana nan a wurin domin ka.
He is there to carry out your burden.
Yana nan domin ya ɗauki nawayanka gaba ɗaya.
If you are struggling for something that you cannot be able to fulfill,
Idan kana gwagwarmaya kan wani abu da ba za ka cika ba, ba za ka iya ka kai ga nasara ba,
cannot be able to accomplish, throw it to Jesus Christ.
Tura ma Yesu Kristi.
He is Alpha and Omega.
Shine farko, shine ƙarshe.
He is going to fulfill it for you.
Zai cika maka wannan.
Don't disturb yourself.
Kada ka damu.
Have a very good rest and sleep.
Ka huta ka kuma yi bacci.
Number five is spiritual health.
Wato lafiya ta ruhani.
The religion of Christ does not require men to be gloomy.
Wato bi na masu bi na Kristi ba kamata a same su suna da kaskara ba.
It is not to shallow life and sadness.
Ba wai a sha wahala kuma da bakin ciki ba.
The spiritual life is a life of vitality.
Wato rayuwa ta ruhaniya rayuwa ne na nasara.
It resolves so many problems from us
Yana magance dukan damuwoyi.
because you are self-contented.
Wato kai karan kanka abu ya ishe ka.
It teaches us contentment.
Yana koya mana mu zama da godiya.
And you will be happy every time.
Duk inda kana da godiya, za ka kasance da murna a kullum.
Number six, it is a routine of medical checkup.
Na shida, Wato yana da kyau a rinka gwaji a kowane lokaci.
At least twice in a year. That is 6 6 months.
Akalla bayan wata shida shida kana binciken lafiyarka.
When you are above 45 years of life,
Wato idan ka kai zuwa shekara 45, ina roƙon ku yanzu,
please, I'm urging you. Remember to go to the hospital for medical checkup.
Ka je asibiti domin a duba lafiyarka.
Conduct your RBS, that is random blood sugar,
Ka duba yanayin suga naka.
your hepatitis B and C.
Ka duba menene yanayin hantanka yake.
If you are found with hepatitis B and C, do go for your liver function test.
Idan ka duka Duka waɗannan ababa da suna da kula da kyau a cikin zuciyarka, ka je Ka duba yanayin yadda jininka na haurawa.
6 months interval. Check your BP, blood pressure. Check your PSA, that is prostate serum antigen.
To, wannan kalma ne nasu na yan malamai nasu ko.
When you are 45 years of age, let me talk about the PSA.
Ka je ka yi bincike da kyau. Idan ka kai shekara arba'in da biyar, Ka duba wannan shi PSA da ya magana kai.
The PSA is only for men, that is the prostate.
Idan ka duba wannan kawai maza ne ake magana.
Women don't have prostate glands.
Su ba su da, mata ba su da wannan.
God has made us with prostate glands in our reproductive system or urinary system.
Amma Allah ya sa akwai waɗannan sinadarai din a wajen fitan fitsari.
There is a certain time in age that there is an enlargement of that very particular prostate.
Wato shi wannan wuri yakan yi girma idan ka kai wani shekara.
When you leave it unchecked,
Idan ka bari baka binciken shi, zai Zai taru a wuri ɗaya.
it will occlude urethra. That is the passage of your urine.
Wurin da fitsarinka yana fita daga inda fitsari
So that at the end of the day, an individual will come with difficulty or urine retention
A wannan ƙarshe mutum zai zama da damuwa na wajen yin fitsari
because of the advancement of age.
Saboda girma da yake
But when you are constantly checking it,
Idan kana dubawa a kowane lokaci,
that prostate enlargement will be prevented.
Wato wannan girma na wannan wurin da zai hana fitsari zai ɗan ragu.
Common excuses men make.
Akwai waɗansu dalilai da maza sukan kawo.
They said, "I'm too busy."
Kai, ayyuka ya mun yawa.
For them to go to the hospital for medical checkup, I'm too busy.
Ayyuka ya mun yawa, ba zan iya je asibiti don bincike ba.
See family issues, business issues,
Akwai damuwa na iyali da kuma kasuwanci da sauransu.
Working issues.
Ayyuka da sauransu.
But please, I'm urging you, have a little time to go to the hospital for medical checkup.
Ina roƙon mu mu dan sa lokaci mu je asibiti bincike.
Because why? Health is an investment.
Domin lafiyanka wani kadara ne nan gaba.
Sometimes men will say it's too late.
Wasu sukan ce, kai, lokaci ya kure.
It is not too late. You can start it now.
Bai yi kure ba, yanzu ma kana ya fara.
Some will say, "I can't afford it."
Wani za su ce, kai, ba zan iya, ba ni da kuɗin da zan iya je.
Do you know how much the cost of ECG screening?
Mun sani nawa ne kuɗi yakan ɗauka domin wannan bincike?
In some health facilities, it costs almost 16 to 20,000.
A bincike na zuciyar nan a wasu wurare kan kai 16,000 zuwa sama.
But thank God, from our general conference,
Amma mun gode daga general conference.
they remember us and gave us one ECG machine in our union.
Sai suka tuna da mu, sai suka ba mu wannan na'ura da zai binciken zuciyar nan.
And we are going round the union conducting this ECG screening.
Muna yawo gaba ɗaya a mission da union domin mu yi wannan binciken zuciya.
Why don't you avail yourself for the screening?
Menene yasa ba za ka garzaya ka zo a yi maka binciken nan ba?
Many have failed to receive the blessings.
Da yawa sun ki su karɓi wannan albarku.
They may have had because they did not take time
Suna da shi amma ba su ɗauki lokaci domin wannan ba.
to be in health.
Su zama cikin lafiya.
A call to action.
To, ana kiran mu domin aiki.
Practical steps.
Wato matakai wanda za mu yi amfani da su.
Eat more plant-based meals.
Mu ci gaba muna cin amfani wanda suna nan ba an haɗa shi da wani abu.
Walk daily to do exercise.
Mu dinga aiki domin motsa jiki.
Sleep on time.
Mu yi bacci a kan lokaci.
Conduct routine medical screening.
Sai mu riƙa zuwa muna bincike akai akai.
Spend time with God every morning and evening.
Kowane lokaci ka dinga kurkusa tare da Allah da safe da rana da yamma.
When men are in possession of the health, when men are in possession of the health
Ya lokacin da maza suna da wannan lafiya
that God designed them to have,
wanda Allah ya shirya musu,
they will be better prepared to think clearly
za su kasance a yanayi mai kyau su yi tunani mai kyau.
and to act with discretion.
Za su yi aiki da ƙarfinsu.
Routine medical checkup, you can see.
Bincike na lafiyarmu akai kai akai.
An appeal.
Ana kiran mu.
Romans chapter 12, verse 1.
Roma 12:1.
Present your bodies a living sacrifice.
Mu mika jikinmu ya zama jiki haikali na Ubangiji.
The health should be a sacred, guarded as the character. The health should be as sacredly guarded as the character.
Wato wannan lafiyan yana da kyau ka ajiye shi da kyau.
According to Christian Temperance and Bible Hygiene, page 43.
Mun duba game da kamewa na Kiristoci da da sauransu.
My brothers,
Yan uwana,
health is not just about avoiding sickness.
Lafiyan nan ba wai kawai a gudu ma rashin lafiya ba.
It's about fulfilling our God-given mission with vigor.
Cika aiki da Allah ya ba mu ne mu yi a wannan duniya.
Choice is the key.
Kuduri shi yana da musamman musamman.
Choose life.
Mu zabi rai.
God bless you and thank you for listening.
Allah ya mana albarka, mun kuma gode muku domin ji.
Any questions?
Wai tambaya? Wai tambaya?
All right.
Sir, menene shawarar da zaka ba mu game da mutum wanda zaka samu motan shi AC ne, ofis nashi AC ne, komai da zai fa motan ma da zai hau ba wai bari mu ce kamar manual, komai nashi automatic, wato jikin ko motsi bai yi.
Yes.
Ba mu san wani irin shawara ne zaka ba mu game da ire-iren waɗannan ababen, domin to ba dai mu tsaya wurin ne.
To, ya yi magana AC, AC kuma tarin sanyi ne, ko ba haka ba ne? Sannan kuma gashi kuma rashin motsa jiki yana da illa sosai ga rayuwar ɗan adam. Domin AC kusan sanyi, in ka sa ruwa a cikin firiji yakan kuma ya menene? Ya daskare. Sannan kuma babu motsin jiki. Jikinka da jininka da sinadarai musamman waɗanda suke cikin jijiya sukan daskare. Sai kuma su yi menene? Su tattoshe hanyoyin gudun jini. A ƙarshe wannan mutumin yana kawo ma kanshi illa ga ciwo ta zuciya da kuma na gudun jini. Musamman wanda ya haɗa kuma da rashin motsa jiki, akwai damuwa sosai. Ina ga ansar da zan bayar kenan.
A'a, yana maganar wani shawara ne za ka bayar game da wannan ne.
Alright. To, shawarar kenan, ko ba haka ba ne? A yi menene? A motsa jiki. A yi motsa jiki. In kana AC, to ka tabbata kana menene? Domin ma in zafi ya yawa kuma damuwa ne, ba za a yi aikin ofis ɗin ba. It's not conducive. Do you understand? So when you are using AC, make sure you increase your exercise. May the Lord bless us. Okay. Mu yi haƙuri, na ga time a nan ko?
Ina da tambaya.
All right.
Sawa ya tashi kula. Tambaya na shi ne,
Yes, sir. Pastor.
Na ga akwai yawan feshi a abincin da muke ci. Su carrot, su duk wani abin da dai ake nomewa. Ina ganin kamar komai ya riga ya lalace. Ya zama guba. Wake ma, in an shuka wake, in an cire za a dafa baya nuna. Saboda yawan. Doctor, are you with me, sir? Doctor, are you with me?
Yes, sorry. Just a minute, sir.
Yeah.
My presentation is 1 hour. Okay. They are just disturbing with time, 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 please.
Okay, don't worry. Na ce yawancin abincin da muna yi, shinkafa feshi, masara feshi, wake feshi, carrot feshi, duk wani abu dai ko da menene ma wanda yana da sauƙi, alayyaho feshi ake musu.
Tumatiri feshi. Ban sani ba, wayannan ababan na ba da gaskiya akwai damuwa. Kuma kun ce mu koma a wajensu ne mu ringa ci, su lemu suna da feshi, su menene da dai sauransu. Yaya ne za mu yi akan wayannan? Domin ba wanda za ka same shi ba a yi mata feshi. Ba abin da za ka samu wanda ba a mata feshi. Tambaya na ɗaya kenan, ya za mu yi game da wayannan? Na biyu shine a gaya min yawan naman da mutum in ya ci yakan zama mishi damuwa. Yawan nama.
To, gaskiya,
Na kira sunan shi kenan.
Na farko, ina, I'm in Pambegua. You understand?
Yana Pambegua, kun gane ko?
What I observed this year,
Abin da na iya na lura da shi
in our plant, particularly okra, it has been infested with virus.
a shuke-shuken da muke, musamman kubewa, Duka akwai cututtuka da ya kama shi.
I came to Saminaka.
Na dawo nan gida
I want to get pete, our local poultry.
Ina son ɗan yi fate wanda zan sha.
And said we cannot be able to get rama.
Ba za a iya ɗan samu rama ba.
Because this has been infected with virus.
Akwai cututtuka da ya shafi da duka sauransu.
All the molds, Plant infestations.
Duka ababa da sauransu.
What do we do in this area?
Menene za mu yi?
What do we do in this generation?
Ya za mu yi a wannan lokaci?
Go back to the plant.
Mun koma.
They are having some challenges.
Akwai wasu ababa da na damu
Talk more of the chemicals that we are using in our plant.
Banda su irin magunguna da muna amfani da shi.
Studies have shown that initially we used to export yam to European countries.
Bincike ya nuna cewa da mukan fitar da doya waje. Mukan fitar da doya zuwa Turai.
2024, USA rejected our yams.
Wa shekarar da ya wuce an dawo da doyan mu.
Because of yam did not reach the PEC, the assessment of the chemicals.
Domin doyan sinadaran da ke cikin shi bai kai ba.
What are we going to do in this generation?
Menene za mu yi a wannan karni?
Sins has brought us to this stage.
Zunubi ne ya kawo mu wannan.
Please and please, let us return to God.
Mu dawo ga Allah.
That's why our life has been decreasing.
Shi sa rayuwarmu na ta sauka.
Constantly, the Bible has stated it clearly, your life expectancy is being decreased.
Littafi ya nuna mana cewa rayuwarmu kullum yana sauka ne.
But we urge people to go for plant.
Muna ta ba mutane shawara su je su
Because an adult like you, you have a lot of cholesterol that can manage your physiological function.
Da kuma duka waɗannan ba.
Yes, you don't require much red meat and also fat.
Kana buƙata ka riƙa cin jan nama saboda ka samu mai.
Proteins are more likened to young children for their physiological functioning.
Wato sinadaran da ke wannan nama Domin suna da aiki tasiri a jikinka sosai.
But an adult like you,
Amma kai matashi kamar ka,
remember you are at the risk of cardiovascular disorders.
Wato kana kan wani wuri ne wanda kana iya ka samu damuwa na cikin wannan zuciya din.
Try and reduce your cholesterol level
Mu yi ƙoƙari mu rage waɗannan ciye-ciyen da yawa.
by eating fruits and vegetables.
Mu dinga cin 'ya'yan itatuwa.
Go and look for the healthier ones.
Mu nema masu kyau mu ci.
For meat,
Nama.
For meat,
Domin nama.
I said, according to E.G. White, he said, do everything with constraint.
Domin ita Ellen White ta ce mu yi ƙoƙari mu yi amfani muna kamewa mu kuma
Kada a yi abu cikin zare.
Kada a yi ana ci ana sa zare a ciki.
Ko ma shan ruwa, in ka sha ruwa da yawa, it has a negative physiological effect to your body.
Ruwan ma in ka sha, ka sha, wani ba za ka yi ka zauna ba, za ka yi ka miƙe.
It will disturb you in the night. You will not be able to sleep well.
To zai dame ka da daddare, ba za ka yi bacci ba.
So please, I will stop. Stop.
Lokacin mu ya kare ko mu yi haƙuri.
Ku yi haƙuri.
Yes.
Kada mu yi laifi da yawa. To, ka yi addu'a.
Muna cikin addu'a. Mun ɗaukaka sunanka ya Allah, mun gode domin wannan jawabi da muka samu ta wurin yadda za mu kiyaye lafiyar jikunanmu. Ubangiji, ka taimake mu. Domin Yesu mun ceto.